Assalamu alaikum jama'a. Tsakani ga Allah, abin da ake yi wallahi wallahi bai dace ba. Wai a ce wai shikenan mutum daga yin sallama wani a bige shi, wani ai kaza. Ba a san sallama a rayuwa. He a ce mana wai yan shan jini, yan waye yan waye, shikenan kowace rayuwa. Shikenan mutane sun zo suna ta kawo mana yahudanci, muna yarda da shi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so abu ya same ka, kana cikin ɗakin maman ka ma sai ya same ka. Wai a daina sallama. A duniya babu abin da annabi ya fi so a musulunci a irin wannan sama da sallama. Shi annabi ma da kai gaisuwa wara kai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hafshu salamu bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Idan aka ce ka daina sallama, an fara baka da imaninka. Kar ka bada buta alwala, an fara raba ka da musuluncinka. Shin wai mutane, dan girman Allah mu dinga tsayawa muna amfani da tauhidi mana. Yanzu wani aboki na jiya daga yin sallama a wani ɗaki kawai suka fito suka fara dukan shi, wai sun sha dan shan jini. Wannan ba rayuwa bace, bai kamata ba. Billahi azimu, wallahi tallahi, idan har kana irin wannan za ka kasance baka da tauhidi. Dama mai tauhidi a duniya? Tauhidi shine kadai ta Allah, kuma sannan kai mene shi kadai ka bauta mai, kai me shi kadai fa, amma baka dogara. Wannan ai rashin tauhidi ne, wallahi rashin tauhidi ne tawakkali. A ce wai wani zai zo ya ce maka wai ka daina kaza, wai ka daina, shi har ya isa ya baka rayuwa ya baka mutuwa ne? Akwai wanda yake bada lafiya ne? Dan girman Ubangiji mu tsaya mu tunani. A duniya fa uban da isa ma abin da Allah bai ma ba, billahi lazi. Wai yan shan jini, yan shan jinin me? Yan shan jinin me? Shi dan shan jini tun yaushe ake cewa yan shan jini? Ana ta kawo abubuwa, Yahudawa suna so su hana musulunci, kuma wai muna yadda. Billahi azimi bai kamata ba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da na so dai in yi wasu bayanai amma ba zai yi ba. Dan girman Allah a kiyaye, wallahi bai kamata ba. Abadan Allah.